Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku duk inda kuke. Labarin Niger da na ƙasashenmu na AES. Da farko zan muhara da labari na babban taro na biyu wanda aka yi shi na manyan ma'aikata da manyan ministrori na ƙasashen AES, Burkina, Mali da Niger. Farkon taro mun gani da aka yi su 'yan watanni da suka wuce a ƙasar Bamako, Mali. Wannan taro na biyu an yi shi a ƙasar Ouagadougou, Burkina Faso, don da farko manyan-manyan masana, expert kenan, suka zamna suka tamtamna bisa harkokin siyasa da kasuwanci da tsaron gida da komi da komi daidai ya kamata a yi shi, a yi maganan shi. Bayan shi sannan kuma ministrori suka zo, ministrori na harkokin waje da ministrori na tsaron ƙasa suka zamna suka yi taro. Daga ƙarshe kuma suka hiddo babban bayani. Cikin babban bayanin da ya hito suka yi magana cewa yarjejeniya ta farko da aka sa ta Alliance na AES da aka so a ƙara diba ta in akwai wani abu da ya kamata a gyara, ministrori suka ce shikenan, daga baya wannan yarjejeniyan daidai take, ba ta buƙatan a mata wani gyara. Sannan kuma tare da hutan ƙasashen nan guda uku daga ECOWAS sai da yawo, sai ya zamanto yanzu dole kawai a tashi a yi maganan dan a yi confederation na wa'innan ƙasashen guda uku. Sannan kuma wannan confederation za ta zo ne insha Allahu bayan taro wanda za a yi na uku, wanda shi kuma taron na uku zai zamanto taro ne na su shugabannin ƙasa. Kenan ta yi taro na uku za a yi shi ne a Niamey. Bayan shi kuma ne za a yi maganan, ko kuma in an yi wannan taron za a yi maganan cewa shi kenan yanzu an yi confederation na ƙasashen AES. Sannan kuma ministrori suka yi magana da cewa wannan confederation ya kamata a ɗora ta ne bisa tarihi da yake tsakaninmu na shekara da shekaru da bisa alaƙoƙi masu kyau da suke tsakanin waɗannan ƙasashen guda uku, don confederation idan ta fara ta dawo ma 'yan ƙasa duka da alheri. Confederation ne za a sa wanda za a zo a riƙa yin abu ɗaya, za a ɗauki matakai na diplomasi ɗaya, za a ɗauki tsaro, a ɗauki sojawa su zamanto su ne suke tsare duka wannan ƙasashen guda uku. Kuma kasuwanci zai zamanto za a aje kasuwanci na kirki tsakanin duka wannan ƙasashen guda uku. Ministrori suka ƙara yin magana da cewa dole kuma AES su ƙara gyara hitawan da kansu na cikin harkar media, don mutane na cikin AES su ƙara sanin da menene yake tahiya, kuma da partenaire, abokan harkoki, su ma su san ya ne ake tahiya da komi da komi a AES. Cikin taro kuma sun yi maganan shiryawa da taron nan, kamar yadda na ce, babba wanda za a yi na shugabannin ƙasashen na a gaba. A taƙaice dai wannan shine cikin gaggawa abubuwa da ministrori suka yi magana da shi a ƙarshe. Sai mu dawo kuma bisa labari namu na Nijar. Mun dai gani Prime Minister ya je nan ya zo nan don ya ƙara yin ƙoƙari a gyara tahiya yadda ake. To mun gani bayan ziyara da ya a Morocco da ya dawo kuma ministrorin harkan wuta, ko kuma in ce ministrori na energy na ƙasashen Togo da Burkina da Mali da ƙasan Chadi ma sun zo sun zamna da shi Prime Minister, wanda bayan sun zamna da shi suka ƙara zuwa suka zamna da General Tchiani. Sun tamtamna ya ne ƙasashen nan duka za su ƙaru kuma za su yi ma kansu wuri wanda za su samu energy nasu na kansu. An yi maganan kuma yanda Niger za ta hidda man gazuwal ta riƙa saida ma wa'annan ƙasashen duka, tunda muna da mai, su kuma ƙasashe ne da suna buƙata. Sannan mun gani kuma duk da cewa Niger akwai takunkumi, an tattare an kama, amma Banque Afrique de Développement, BAD kenan, ya hiddo bayani ya ce Niger yanzu tana cikin ƙasashe a wannan shekara 2024 kenan, shi Niger tana cikin ƙasashe na Afirka na farko wanda harakan kasuwanci da harakan arzikinta yana bunƙasa. Kenan muna fatan insha Allah wannan abun ya ƙara kyau, kuma muna fatan wannan bunƙasan alherinta ya zo ma mutanen ƙasa don kowa ya gani. A taƙaice dai mutane, abun da nake so in ce shine cewa tahiyar mu ta AES da tahiya ta mu ta Niger, ƙoƙari ana nan ana yi, amma dai ba za a ce kai tsaye ba kawai a tashi a warware. Kenan insha Allahu Addu'a kullum da muke na cewa tahiya a gaba insha Allah ta yi kyau, kuma muna kira kuma muna fatan shugabanninmu Allah ya gyara zuciyansu. Duk wani abu wanda ba shi da kyau a zuciyansu, Allah ya hidda shi, ya zamanto cewa tsayinsu da tunaninsu da aikinsu zai zamanto duka don gyara ƙasa ne kuma don gyara arzikin ƙasa ga mutane. Allah ya taimaka mana mu duka. Ina yi muku godiya da wannan kallo da kuke, sai mu haɗu kenan da ku a wasu bidiyo masu zuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.